Assalamu alaikum wa rahmatullah. To gani su wayannan application ɗin, kaga yadda ake amfani da su. Su guda biyun nan ne dama na tura ma, kuma su ne na ramdin wayan da nake da su. Wato idan muka shiga wannan, kaga in ka shige shi, misali idan ka zuba ƙasar ka, sai ka taɓa nan gurin. In ka taɓa wannan, ka taɓa shi ya watso maka nan. To a nan za ka sa ummahatunka. Misali mun samu dakila a farko, ɗariƙiya biyu, rayya uku, kausaji a huɗu. Kawai sai ka taɓa nan gurin. To kaga ina taɓa, kaga ya watso min ƙasata, dakila ɗaya, ɗariƙiya biyu, rayya, kausaji. To kaga ya zubo ƙasar, kawai sai dai in yi screenshot. Shikenan. Idan wani zan turawa, misali kamar kai zan tura, sai in tura in ce to taimaka min bayani. Sannan shi kuma ɗayan wannan kuma, shi kuma idan mun shige shi, kaga sai mu shiga na wannan farkon haka. Wannan idan mun shiga, kaga shi kaman tamkar zaka zuba ƙasa a ƙasa ne, amma ni gaskiya bana yarda da in zuba ƙasa a nan. Kaga zaka ringa taɓawa haka, ka gani? Misali layin nan ya fi na sama, wannan misali wannan, kana taɓa nan gurin oken nan, kaga ya baka tauraron humra, tauraron bayara kai, sai ka danna oke, sai ka ƙara zuzzubawa. In ka ƙara taɓawa ya baka naƙiya, ka ƙara zuzzubawa. In ka ƙara taɓawa ya baka nasara karija. In ka ƙara zubawa, yanzu kaga ya bani iskafi. Kaga ka gan su nan su huɗu. Ina taɓa oke, ga ƙasan nan ya watso ta. To ka gani, ita ma hukunci za ka yi, in wani za ka tura, kawai sai ka yi screenshot ɗinta. Da fatan ka ga dai yadda suke su kuma application ɗin, insha Allah.